Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har yanzu dai 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya dai wato Bello Turji Kacalla ba su daina cin karensu ba babbaka ba. Masu saurare, yanzu muke samun rahotanni daga bakin Sheikh ɗan Musulunci Murtala Asada Sunna Sokoto, yayin da ya tona asirin yadda wato dai Bello Turji Kacalla ya je a masallacin Juma'a ya kwashi mutane kimanin 40 da wani abun, yayin da ake wato dai jiran liman ya zo ya tada sallah. Masu saurare, sai ku gyara zama tare kuma da biyo mana ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda abin yake a halin yanzu. Masu saurare, amma kafin nan za mu so dan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai wannan tasha ta mu na farko mai albarka da ku mana subscribing tare da mana alamar kira sanarwa dai fa kamar haka. Ga ci gaban rahotannin. Masu saurare, ana ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, musamman ma jihar nan ta Zamfara, Sokoto, Kebbi da masu sauran jihohi. Masu saurare, a shi ma yanzu aka fara fafatawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, yanzu dai bari mu baku da Sheikh Murtala Asada domin ku ji kalar bayanan da ke bayyanawa a cikin nashi kamar haka.
Da yake Allah ba azzalumi na ba, ba a mai da sati biyu ba, Bello Turji ya je cikin Zamfara, ya je masallacin Juma'a, ana jiran liman ya hito, wani ya taho yana nasiha kafin liman ya hito ya kwashe mutum 42 ya wuce. Saboda haka 'yan ta'adda ɗaurin gindi sun ka samu arewacin Najeriya. Don shi nika faɗa muku akwai lafuzan da nake amfani da su, ina cewa in an gama da turuzan daji akwai turuzan mi, akwai turuzan birni. To matsalar da akwai yanzu, akwai turuzan birni har cikin gwamnatin tarayya. Wannan magana haka take, duk wanda zai tsegumi tsegumin banza za kai. Abin da ya kamata a tunkari Murtala Bello, wai turuzan birnin gada yake cewa suna nan cikin gwamnati, akwai su ko babu su? Wallahi waɗannan maganganun duk wanda bai taki yaƙini ba bai faɗin su. Ko yana faɗin su? Duk wanda bai taki yaƙini ba bai faɗin irin waɗannan maganganun. Yanzu ku diba ku ga mu abin da ya kamata ku sa ayat tambaya. Yanzu gwamnatin tarayya da ta hito ta ƙaryata an yi zama cikin Zamfara da 'yan ta'adda, an yi zama da su, gwamnatin tarayya ta ce ƙarya na ba a yi ba, don Allah sun ji kunya ko ba su ji kunya ba? Yanzu akwai wanda zai koma yadda da maganar gwamnatin tarayya? To abin da ya sa mutanen arewacin Najeriya sun ka jefa musu question mark, inda gaske gwamnatin tarayya kai mi ta ka ɓoyo ga asani. Ai kamata ya gwamnatin tarayya ta ce eh lalle mu mun ka yadda aje a yi zama da 'yan ta'adda. To kaga da gaske na, ashe wani abu a ƙarƙashin ƙasa, su 'yan ta'addar akwai wata harka da aka yi tsakanin wasu mutane da su, shi ake ɓoyewa ka a gane. To Allah ya tona asiri. Muna roƙon Allah ka ƙara tona mu turuzan birni asiri. Abin kunya wai ka.
To Allah ya kyauta. Wannan su ne nan zafafan kalamai kenan daga bakin Sheikh ɗan Musulunci Murtala Asada Bello Sokoto, wanda ya fito ya yi game da tonawa wato dai Bello Turji Kacalla asiri game da yadda masu saurare fa yake ci gaba da kwashe al'ummar nan ta jihar nan ta Sokoto da Zamfara. Tabbas masu saurare, a halin yanzu dai sulhu fa ba zai taɓa tabbata da sojoji da kuma dai 'yan ta'adda a Najeriya ba. Tabbas masu saurare, sai dai a ɗaya ko a kawo ƙarshen sojoji ko kuma da kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Masu saurare, duka kuma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu. Huta lafiya.